Hello? Yawwa. A yallaɓai, wannan yarinyar da ka ba da dama a rataye ta, ƙanwata ce. Eh, eh ita. Yawwa. Abin da nake so dai shine ina neman alfarmar ka sa a sake ta da Allah. Kuma na maka albishir daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10. Insha Allah zan baka in har kai abin da nake buƙata a tattare da kai. Eh. Okay. Na gode. Sai na ƙara soto. No, zan zo yanzu, kaka damu. Farar mace alkibban mata. Yau ma gani na zo kamar kullum.
Me fa?
Na zo in ƙara jaddada miki abin da yake cikin zuciyata.
Na ganka, amma ina son ka yi tambayanka a gajalce domin na baka amsa a dunƙule.
To ba damuwa. Ni dai muradina da kuma burina shine ki yadda kuma ki amince za ki aure ni.
Na ji zan aure ka, amma sai da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin?
Ina so ka tara mutane a ƙofar gidan nan, sannan ka je ka ɗauko mahaifiyarka. Idan ka ɗauko mahaifiyarka a gaban idon mutane, kowa da kowa, a gaban idonta, a gaban idon mutane, sannan ka gaya mata ka zaɓe ni a kanta. Shine abin da nake buƙata.
Siyama? Mahaifiyar tawa? Siyama? Siyama?
Me yasa kika bashi wannan zaɓin?
Na yi haka ne domin in nuna mishi ba na son shi, ba na ƙaunan shi.
Kina ganin zai iya yin abin da kika sa shi kuwa?
Na san ba zai yi ba, saboda ba na son shi, ba na ƙaunar shi. Ke bari ma ki ji wani abu guda ɗaya. Kaf unguwan nan babu wanda bai san ba na ƙaunar shi ba.
Me yasa Ba kya son sa kuma ba za ki auren sa ba?
Ki ji wani abu guda ɗaya. Namiji koda daga aljanna ya zo, babu ni babu shi in dai game da aure ne.
Ta, ɗan.
Mami, aure masifa ne a gare ni. Babu dalilin da zai sa in ƙara yin aure.
Amma Siyama, kamata ya a ce ki gaya min dalilin abin da yasa baki son yin aure. Bayan kuma baki wuce shekarun yin aure ba.
Duk wanda ya ce ne aure a duniya ba shine babban maƙiyina. Bari in baki labari, mami. Wallahi yallaɓai, ni ba ni na kashe shi ba. Wallahi ina son mijina, babu yadda za a yi na kashe shi.
Ba ke ya kamata ki gaya mana haka ba. Bincike ne zai tabbatar mana da haka.
Wallahi yallaɓai, ka yarda da ni. Wallahi ranar muna zaune da shi kawai sai ya ce in kawo mishi ruwa. Na shiga na kawo mishi ruwa, wallahi tun da ya sha ni abin da na sani kawai kenan.
To idan na yarda da ke, me yasa kika gudu bayan kin san ba ke kika kashe shi ba?
Ba guduwa na yi ba.
Yallaɓai, dan Allah ku taimaka mana. Ku rufa mana asiri dan Allah, yarinyar nan ba za ta aikata abin da ake tuhumar ta akai ba.
I'm sorry Hajiya, ba mu da lokacin ɓatawa a nan. Ku yi haƙuri, idan kuna da wani bayani idan mun je can kwayi. Ki kama ta ki tafi da ita, idan ta yi miki gardama ki hora ta.
Okay, sir. Ce!
Tashi mu tafi mana.
Yallaɓai, wallahi. Wallahi yallaɓai, abin da nake gaya muku gaskiya ne, me yasa ba za ku yarda da ni ba?
Bata gamshe mu ba, shi yasa ba za mu yarda da ke ba. Saboda haka ki tashi mu tafi.
Dan Allah yallaɓai, ka yi haƙuri mana, ka yafe mana, ka duba yarinyar nan mareniya ce, ba mu da gata sai Allah, ka taimaka mana.
Kamar da Allah daga nan wajen, tashi mu tafi.
Hakanan suka ci gaba da dukana, suna ja na a ƙasa suka tafi da ni. Mutane suna Allah wadai da su.
Wani irin furici kika yi?
Wannan ɗan sandan ai abokin mijina ne. Ana gobe zai mutu, ya zo ya tarar da mu mun samu saɓani ni da shi muna faɗa. Kina ji na?
Ina jin ki.
Mijina ya ɗauki hannu zai dake ni. Na ce mishi kada ya sake ya dake ni, don idan ya dake ni sai na rama. Shi kuma buɗan bakin shi ya ce min in dai na dake shi sai ya mutu. Ni kuma na ce insha Allahu in na dake shi sai ya mutu. Kin ji furucin da na yi. Washe gari muna zaune tare da shi sai ya ce in kawo mishi ruwa. Ina kawo mishi ruwa ya sha, ashe ajalin shi kenan. Kuma ni wallahi ban yi da domin son zuciya na ba.
Ta yaya aka kika kuɓuta daga hannun wannan ɗin sandan?
Bayan an kai ni kotu, Abbas ne ya ɗaukar min lauya. Aka yi ta tafka shari'a har muka yi nasara, amma duk wannan abun bai sa na ji ina da muradin in aure shi a cikin raina ba, ko kuma in so shi. Bari na baki labarin dalili na biyu abin da ya sa na ce ba zan yi aure ba. Wanda labarin nan ko da maƙiyina ne ya ji sai ya tausaya min.
Haba Siyama, ya kamata ki buɗe idonki ki ga haske. Kar ki rintsa idonki ya zamanto duhu kaɗai kike iya gani, ki je ki kai kanki ga hallaka.
Abbas kenan. Ka kasa gane wani abu guda ɗaya. Ba na son ka kwata-kwata, kuma ba na tunanin ko da nan gaba za ka samu mazauni a cikin zuciyata.
Haba Siyama, mene miki tsananin yayi haka? Mene miki kika tsane ni haka? Ina ganin ko da baki san ni ba, ya zamanto ba jinsinmu da harshenmu iri ɗaya ba ne. Idan kika yi min wannan tsanar, kin tsananta da yawa.
Ka san ba a aure sai da so, kuma so Siffa ne ba halitta ba ne ba. Kuma ni ba halicci naka a cikin zuciyata ba.
To ni kuma idan an halicci sanki a cikin zuciyata fa, yaya kenan?
Kai ya kamata ka samu ma kanka mafita. Waɗanda aka rubuta a cikin littafin ƙaddara na zan yi rayuwa da su, na yi kuma har lokacin su ya wuce. Kuma Allah ba zai taɓa ƙara haɗa ni wata alaƙa da wani ɗa namiji ba, ko da alkhairi ne.
Siyamu, yanzu kina nufin koda da alheri ba kya ƙaunata? Ba kya sona da alheri?